Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wa ƙala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi liqaumin ya'lamun. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, ta daidai da 4 ga watan 9, 2025, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Muna ci gaba da kawo karatuttuka na karatun tafiyar falakiya, karatun tafiyar taurari, musamman taurarin kawakibu sayyara guda bakwai. Wa'annan taurari na kawakibu sayyara taurari ne da Allah ya halitta wanda suke mulkin sama. Wa'annan taurari suna da girma, suna da matsayi, suna da tasiri, suna da girma. Amma kullum kana ji ana cewa Zuhal, ana cewa Mushtari, kullum kana ji ana cewa Uɗarid. Amma kamata yi a siffanta maka yaya Uɗarid yake, wai girmansa ya yake, tsakaninsa da wannan duniyar tamu ya yake. Za mu ɗan taɓa wannan karatun cikin yadda Allah domin ka ji wai yaya wa'innan taurarin da girman wa'innan taurarin, yaya girmansu yake da kuma wannan faɗin duniya tamu. Za mu karatu a taƙaice. A wannan duniya tamu da ka sani wacce Allah ya halitta, duniya ce a wacce Allah ya halitta wannan duniya tamu. Kai ɗan adam ne, ka san wannan duniya tana da girma, babban tana da faɗi, tana da matsayi, tana da girma, kai ka sani ba ma sai an faɗa ba. Tunda Allah ya ce siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, idan an takura muku to ku tafiya, fatuhajiru, ma'ana ku hijira, ma'ana akwai garuruwa kenan. Tunda ka taɓa ji a duniyar nan, ba a taɓa ji yau ga wani ya ƙuro duniya ba. Misali a ce wannan ce duniya, misali a ce wannan ce duniya, nan gabas, yamma, kudu, arewa, nan tsakiya. Baka taɓa ji an ce yau ga wani ya ƙuro duniya ba, ko ta ɓangaren gabas, ko ta ɓangaren yamma, ko kudu, ko arewa. Baka taɓa ji yau ga wani ya ƙuro duniya ba ko? Tunda Allah ya halicce ka. Turawa ma su gama yawace yawacen su ba za su taɓa ce maka sun an ƙuro duniya ba, an ƙuro bangon duniya ba. Sai dai mutum ya je inda zai je, akwai inda ba ma za ka iya numfashi ba. To ka san wannan duniya babba ce ko? Ka san duniyar nan tamu babba ce, tunda har baka taɓa iya ƙuro ta ba ko? Kana tunanin wannan duniya ita ce babba a cikin halittun Allah? Ba ita kaɗai ba ce. Idan muka haɗa duniyarmu da Zuhal, tauraron Zuhal, ta kan za mu fara. Idan muka haɗa duniyarmu da tauraron Zuhal, shi Zuhal ya fi wannan duniya tamu girma sau 9. Kaga wannan duniya dai baka taɓa ƙure ta ba. To da za a ɗauki wannan duniyar tamu wacce baka taɓa ƙure ta ba ɗin nan, a ce wannan ne tauraron Zuhal, a ce wannan ne tauraron Zuhal. Sai a ɗauko duniyar nan tamu ga baki ɗanta faɗinta a saka ta a kan tauraron Zuhal, ba wai inda Zuhal yake mulki ba. Akwai bambanci akan inda Zuhal yake mulki da kuma akwai bambanci da inda Zuhal yake mulki da kuma gundarin Zuhal ɗin. Kamar kai ne da kai da gidanka, a ce kai ne a cikin gidanka, kaga baka cinye wani gidan naka ba, ma'ana sai dai ka ɗan kwana ɗan wani waje. To girman Zuhal daban, sannan inda yake jagoranta daban. Ba wai inda zai jagoranta, a'a, girman Zuhal ɗin, a ce wannan cycle ɗin shine girman Zuhal. To a ɗauki wannan duniyar tamu gabaki ɗanta a saka ta akan tauraron Zuhal, bai fiye cinye kamar haka ba. A kuma ɗauko wata duniyar tamu mai girman wannan, a kuma sawa haka, a kuma ɗaukowa haka, a kuma ɗaukowa haka, a kuma ɗaukowa, a kuma ɗaukowa, a kuma ɗaukowa, a kuma ɗaukowa, a kuma ɗaukowa. Wato aƙalla ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. To tara ne. Zuhal ya ninka duniyar nan tamu sau 9. Girman Zuhal, shi Zuhal da kake ji ana faɗi, iya gundarin Zuhal ɗin ya ninka wannan duniya tamu sau 9 girma. Iya gundarin Zuhal ɗin. Wannan duniyar tamu da baka taɓa ƙurewa ba, to a ɗauke ta, girmanta ya kai sai an ninka ta sau 9 Sannan ya kai girman Zuhal. Ta kaga dai babba ne Zuhal ko? To in aka ce Zuhal ɗin shi a wato duniyar tamu kuma, ya za a kwatanta ta idan da duniyar Zuhal? Duniya tamu guda nawa ce za ta kai inda Zuhal yake mulki? Ba gundarin Zuhal ɗin ba. Zuhal, duniyar mu sai an ninka ta sau 9 sannan za ta cike girman Zuhal. Idan kuma aka ce za a cike duniyar mu da duniyar Zuhal, wannan kuma akalla sai an ɗauki duniyar mu ɗaya, biyu, a ɗauki duniyar mu a jefa a duniyar Zuhal, a ɗauki duniyar mu a jefa a duniyar Zuhal, sai an jefa duniyar mu sau 764 sannan zai iya cike girman duniyar Zuhal. To kaga halittun Allah suna da yawa, karatun da yawa. Wannan karatun za mu ɗauki rana guda za mu yi shi tun daga Zuhal, yaya duniyar mu take da Mushtari, yaya duniyar mu take da Udarid, yaya duniyar mu take da wata, ya duniyar mu take da rana, ya girman duniyar mu yake da Murika, ya girman duniyar mu yake da Zuhara. Za mu yi wannan karatu, karatu ne mai muhimmanci da izinin Allah, idan Allah ya ara mana rana. A yau za mu shiga kai ɗaya tauraro wanda muke bayani a kansa shine na Zuhara, a kan ɗabi'ar ɗan adam. Idan an haifi Zuhara, Zuhara siffarta aƙalla tana da siffa kamar haka za a ganta. Idan an haifi Zuhara, idan an haifi mutum, tauraruwar Zuhara tana gida, me zai faru da ɗan adam? Kamar inda muke bayanin mu na tafiyar ɗali'i, idan an haifi mutum, kamar inda mutane dama suna tambaya wai daga ɗali'inka za ka ƙirga ko kuma yaya? Muka ce a'a, lokacin da aka haifi ɗan adam, ɗali'in da ke gidan farko in ka gani menene, sai ka duba sauran taurari a cikin ina suke, a cikin wani gida suke, sai ka yi bayanin, wato sai a ga inda yake. Idan an ɗauki taurari na Zuhal, a wato tauraron Zuhara, in ita me take wakilta a ɗan adam? Kowa ya sani Zuhara tana magana akan soyayya, akan kyau, kayan ado, kayan ƙawa, kayan kiɗe-kiɗe, kayan waƙe-waƙe. Wannan duk Zuhara ce. Idan kaga mutum ya shahara akan ɓangaren waƙa, ko ya shahara duniya ta sanya akan ɓangaren kiɗa, ko duniya ta sanya akan harkar wasanni na motsa jiki, ko wasanni kamar na ƙwallon ƙafa ko wasu abubuwa haka dai. Akwai taimakon tauraron Zuhara wanda kowa ya kai in dai ta haska wannan gidan da za mu faɗa yau, to insha Allahu sai ka zama babban ko dai makiɗi, ko babban mawaƙi, ko babban mai wasa, babban mai wasa, shahararren mai wasa. In dai ta haska wa'innan gidajen da za mu faɗa, insha Allah. Tana magana akan soyayya, tana magana akan ado, jin daɗi, shaƙuwa, jituwa tsakanin mutane, da kuma kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Ita Zuhara abin da take magana kenan. Tana magana akan farin jini, tana magana akan soyayya. Ita Zuhara abin da take magana kenan. Kuma tauraro ne wanda yake ma'i, da shi ake haɗa soyayya, kuma da shi ake raba soyayya. Ta inda aka wuta nan za a sauka. Tauraron Zuhara, idan kana so ka haɗa soyayya, ita ake nema a yi aikin da za a yi ita. In kana so ka raba soyayya, ita ne ake nema lokacin da ta shiga cikin wani yanayi. Ba wani tauraro za a ɗauko Zuhal a ce za a raba soyayya ba, a'a, Zuhara ake nema, ita ce take haɗawa kuma ita ce za ta raba. Kasuwanci, Mushtari ko Shamsu su ake nema a yi aikin kasuwanci. Haka in za a lalata kasuwanci, su ma su ake nema. Da shawarar irin wayannan taurari. Da haka idan Zuhara ta sauka a gidan ɗaya lokacin da aka haifi mutum, sai kaga ɗali'i, ma'ana sai kaga Zuhara a cikin ɗali'in gidan ɗaya. Misali, ɗali'i ne na Surɗan, kamar a ce Surɗan ne, Surɗan ne yake ɗali'i, sai kaga Zuhara a wannan gidan, a cikin wannan gidan, a wannan gidan, gidan ɗaya. Me zai fara ɗan adam? Abin da ake Kyautata zaton ɗan adam zai zama wannan mutumin, ko mace ko namiji. Mutum zai zama mai masifar kyau. In ka ga mutum yana kyakkyawar sura, mace in ka ganta kyakkyawa, ma'abociyar kyau da sura, to insha Allahu mafi yawanci Zuhara tana gidan ɗaya aka haife ta. In ka ga namiji shi ma mai sura, shi ma lokacin Zuhara tana gidan ɗaya aka haife shi. In ka ga mutum yana da, wato mutum zai zama kuma in aka yi mutum Zuhara tana gidan ɗaya, mutum zai zama kamar ɗawisu sarkin ado, zai zama a mutum ne mai jan hankali a cikin mutane. Ko ya yi magana za a saurari maganarsa da surarsa da komai da komai. Mutum ne, mace ce mai zaƙin murya, mace ce mai jan hankali, mai jan hankali a wajen mutane in dai Zuhara tana gidan ɗaya. Kai ko da mace ba ta da siffar kyau, da yawa za a ga wata macen ba wani siffar kyau ne ta ba, amma tana da samari a ta faɗa a kanta. Mafi yawanci tauraro Zuhara ta haska gidan ɗaya a lokacin da aka haife ta. Wannan abin da zai zama soyayya kenan. Mutum komai zai samu farin jini a cikin sauƙi, wannan harkokinsa za su kasance komai da farin jini a ciki. To wannan kuma sai dai dage da kwarjini saboda halin makiya, dole ne harka zai faru. Ma'ana duk wanda ga Zuhara tana gidan ɗaya aka haife shi, lallai mutum ne wanda zai tara masoya, zai zama babban mai farin jini kuma mai kyawun sura, mai kyawun jikin Allah da. Idan Zuhara tana gidan biyu a lokacin da aka haifi ɗan adam, a ce tana gidan biyu lokacin da aka haifi ɗan adam, Zuhara kenan, mutum zai zama mafi yawancin ita ma tana sa mutum ya samu buɗi. Wannan gidanta ne mutum zai samu buɗi na kuɗi, za a samu buɗi, ko mutum zai yawan kashe kuɗaɗensa ne akan abubuwan da zai samu kuɗaɗe, amma in ya samu kuɗinsa, mace ko namiji, akan ado, akan ƙawa, musamman abin da baya, abin da yake tafiya. Mutum in kaga Zuhara tana gidan biyu, babban abubuwan da mutum zai mallaka, ba abin da yake burge shi irin motoci, mashina, kekuna, wani abu ne na ƙawa. To mutum ka kaddara masa in Allah da wannan bawan Allah in ya taso ya girma zai kashe kuɗaɗensa ne ta hanyar abin hawa. Daga ya sai waya ya canza, daga ya sai mota ya canza, daga ya sai kaza ya canza. Haka mutum zai ta abubuwansa in Zuhara tana gidan biyu. Idan Zuhara tana gidan uku, mutum a wannan lokacin in ɗanka ne, kai maza kai ƙoƙari ka sa yi makaranta wacce take jagorantar harkar yanar gizo-gizo, harkar kwamfuta, ilimi na kwamfuta, ilimi na sadarwa, ilimi na waƙa. Mutum zai iya zama mawaƙi, amma ba can ba, ba ƙwaƙwalwa ba. Akwai inda za ta je mutum zai zama mawaƙi dole in Allah da haidai in ba mutum a wannan gidan ba. Kuma mutum zai zama mai kyakkyawar alaƙa da 'yan uwansa. In dai Zuhara ta sauka a gidan uku, mutum zai zama mai masoya ne a cikin danginsa, ana son sa gashi, ko kuma a wajen babarsa za a ga akwai wani mutum wanda yake a wato a cikin 'yan uwa ne, ba a wajen iyaye ba, a wajen 'yan uwa mutum zai zama wannan masoyi. Zai zama mutum kuma mai neman ilimi, amma kuma ilimin na intanet, ko ilimin waƙe-waƙe, ko ilimin kiɗe-kiɗe, ko ilimin haka art, zane, kayan ado, haka haka take magana. Idan Zuhara ta sauka a gidan huɗu lokacin da aka haifi mutum, mutum zai zama zai kashe kuɗaɗensa, mutum zai zama babban mai kuɗi shi ma, amma kuma kuɗaɗensa in ya samu, ka ƙaddaro zai kashe kuɗaɗensa ne ta hanyar me? Ta hanyar abin da ya shafi gidaje. Shi babban burinsa ya gina gida, abin da baya tafiya kawai. Zai kashe kuɗaɗensa a wajen iyayensa, zai kula da iyayensa sosai. Abu gidan huɗu shine gidan da baya tafiya, gidan iyaye, gidan abin da baya tafiya. Zai kashe kuɗaɗensa ta hanyar abin da ba tafiya yake ba, kamar iyaye. Zai sai moto, wato gidaje, ya gina gida ya siyar, ya kuma gina gidawa, in ya kuma ganin wani sabon design din ya kuma ginawa. Haka rayuwarsa za ta ƙare shi kuma a gine-gine. Abin da yake ba shi sha'awa kenan gine-gine, da kuma zai kashe kuɗinsa a wajen iyayensa. In ka ga Zuhara ta sauka a gidan biyar lokacin da aka yi mutum, shi ma mutum ne za ka ga tun yana yaro, in mace ce za a ganta tana da sha'awar wasanni, sha'awar jin kiɗe-kiɗe, ado, Kwalliya, abubuwa dai na jan hankali, kwarkwasa. Mace mai jan hankali ita ma tana da kwarkwasa. In namiji ne zai zama mai guje-guje, ma'ana sana'arsa ba abin da ya fi sha'awa irin wasanni, wasannin wannan kiɗe-kiɗe ko waƙe-waƙe ko harkar ƙwallon ƙafa ko wani abu haka dai. Ko mutum zai zama a mai soyayya, kamar ɗan soyayya tun yana ɗan ƙarami zai zama, za ga yana kule-kulen 'yan mata, za a kashe wa mata kuɗi. Matuƙar Zuhara ta sauka a gidan biyar, to in mace ce za ta ja hankalin samari, za ta yi farin jini wajen samari, za ta ja hankalin samari. In Zuhara ta sauka a gidan biyar, tun tana yarinya za a kama ta, ma'ana sai an yi rigima a kanta, sai an yi faɗa-faɗa a kanta kafin a yi mata aure. In Zuhara ta sauka a gidan biyar, lallai mace za ta zama asalin mai farin jini. In Zuhara ta sauka a gidan biyar, mace za ta zama ma'abociyar farin jini. In namiji ne kuma zai kashe wa mata kuɗi. In dai mace ce, ko bai santa ba, in dai za ta ɗan mai wani abun, to zai kashe mata kuɗi. In yi wasa kuma a nan hankalinsa zai tafi, hankalinsa mata su cinye mai kuɗaɗe. Mafi yawancin kuɗaɗensa in ya samu 100,000, rabi a ɓangaren mata za su tafi. In dai Zuhara ta sauka a gidan biyar, yana da farin jinin 'yan mata, haka haka yake. Sannan Zuhara ta sauka a gidan shida, wannan shi kuma gida tana da matsala. A nan ne take da matsala. Zuhara an sauka a gidan shida, gida ne mai matsala. Yawan rashin lafiya, musamman ta ɓangaren soyayya, ciwon hawan jini. In mace ce za ka ga sai an yaudare ta, dole sai an ringa yaudare ta a ɓangaren soyayya. In dai Zuhara ta sauka a gidan shida, gida ne na mara kyau na Zuhara. Mace za ta zama ana yawan yaudarar ta a wajen soyayya in ta tashi ta girma kenan. Idan namiji ne za a yaudare shi, zai iya kamuwa da soyayya mata da yawa da yawa da yawa, da zai kasance har su yaudare shi, ya kasance hankalinsa ma ya gushe gabaki ɗaya akan wannan ɗin. Sannan yana kamuwa da macen da ta fi shi ƙarfi ko kuma macen da bata dace da shi ba. In aka nemi a hana shi, sai ka ga ciwon hawan jini, matsala ya zo ya faru da shi. Wannan yana faruwa. Zuwa da ta sauka a gidan biyar, in aka yi mutum a wannan lokacin, gida ne na matsala, mutum ya zama mai matsala. Sannan gidan shida, wato gidan bakwai, sai zuwa ta sauka a gidan bakwai. A wannan da gida lallai shi ma yana magana akan samun buɗi ta ɓangaren auratayya ko kuma ta ɓangaren soyayya ko ta ɓangaren kasuwanci tsakanin aboki da aboki. Wato mutum zai kasance mutum jagora ne. In zuwa ta sauka a gidan bakwai, jagora ne mai yara, zai zama babban mai farin jini na ɓangaren abokai a ɓangaren wannan. Sannan idan mace ce, za ta ji daɗin zaman gidan aure. In dai har ta riga ta yi aure, to za ta samu daɗin zaman aure, saboda Zuhara gidan bakwai shine babban gidanta, tana jin daɗin zama a wannan gidan in ta je gidan bakwai. To in aka yi mace a wannan lokacin, mace za ta zama ma'abociyar ana yawan kula da ita ɓangaren aure, ba za ta taɓa samun matsala ba ɓangaren zamantakewa aure. Za ta ji daɗin rayuwarta ɓangaren aure, ita za a yi haka da izinin Allah. Sannan zuwa ta sauka a gidan bakwai, a gidan takwas, gidan damuwa. Damuwa, mutum zai ta soyayyar wani abu amma ba zai taɓa samu ba. Yana iya kawo sanadiyyar mutuwa ga mace, amma kuma ɓangaren soyayya. Gidan zuwa ya ta sauka a gidan takwas gida ne mara kyau. Mutum za a samu mace zai yawan zurfafa akan abin da ba zai iya samu ba. In mace ce zuwa ta sauka a gidan takwas aka haife ta, za ta zama tana za ta kamu da soyayyar mutane ko soyayyar wani abun da za a hana ta, amma ba za ta taɓa samun wannan abun ba. Zuwa a gidan tara, wato a gidan takwas, wannan gida gida ne na mara kyau. Mutum yana iya ga mutuwa, mutum yana iya gamuwa da mutuwa ta yanayin an hana shi wani abu ko an hana shi. Za a ga mutum an ce ya mutu akan mace, ko kuma an je ana mai karuwa akan mace. Mafi yawanci irin wannan ne, ko mace ita kuma ta ringa shiga cikin wani damuwa. Gidan takwas gida ne na matsala akan mace. Gidan tara, in zuwa ta sauka a gidan tara, mutum zai zama in namiji ne mai yawon buɗe ido. Za a je wancan garin, a je wancan garin, a je a yi kasuwanci.
A je duk garin da ya je ya zauna ɗan ƙanƙanin lokaci, ba zai taɓa zama a wannan garin ba, zai kuma koma wani garin. Haka zai ta tafiya, haka zai ta tafiya haka. In ta sauka a gidan tara, to lallai mutum shi ma yana zama babban ɗan kasuwa, amma kasuwancin na yawace yawace ne haka, a je wani garin, a je a dawo, a je a dawo wani garin. Sannan Zuhara ta sauka a gidan 10. Zuhara ta sauka a gidan 10. A wannan gida, in ka ga Zuhara ta sauka a gidan 10, gida ne na ɗaukaka, amma ɗaukakar ba ta hanyar ilimin addini ba, ba ta hanyar ilimin boko ba, ba ta hanyar ilimin wani ilimi ba, sai dai ilimin waƙa ko ilimin kiɗa ko ilimin ƙwallon ƙafa ko harkar coach ko harka ta abin da ya shafi dai shawarwari ko irin analysis, sharhin wasanni. Idan mutum ya sauka, Zuhara ta sauka a gidan 10, lallai in Allah yadda, in namiji ne dole ya zama mawaƙi ko wani babban mai barkwanci. In ka ji an ce ga wani fitacce ya fita akan harkar barkwanci, insha Allah ka bibiyi tauraruwar Zuhara, za ka ganta a gidan 10. Ko kuma ka ga mutum gashi duk a zamaninsa an rasa wani mawaƙi da zai iya kada shi, shi ma ka duba tauraruwar Zuhara, insha Allah sai kaga ta sauka a gidan 10. Ba inda za ku yi da shi, dole ku haƙura. Sai dai idan shi ma wani tauraruwar Zuhara ta sauka a gidan 10 lokacin da aka haife shi, to za su iya buga da wannan. Idan kaga ana buga tsakanin wane da wane akan harkar waƙa, waye ya fi wani, an rasa waye ya fi wani a cikin su biyun nan, to insha Allah duka a irin wannan lokacin aka haife su, lokacin Zuhara tana gidan 10. In kaga harka kamar ta wasanni, guje-guje, tsalle-tsalle, harkar ƙwallon ƙafa ko harkar coaching ko harkar wani barkwanci, ana cewa tsakanin wani da wani an rasa waye ya fi wani, shi ma in ka kalli wa'annan a lokacin Zuhara tana gidan 10, matuƙar tana gidan 10, gaskiya tsakanin da Allah, a cikin mutumin da za a haifa, mutum 100 da za a haifa misali a irin wannan lokacin, mutum 90 irin wannan layin za su biyo, mutum 90. Sai dai ka haƙuri, in ɗanka ne ma dole kawai ka sa shi akan wannan harkar ma, in ba haka ba ma ka sa ya san iliminta. In dai ka san ɗanka Zuhara ce tana gidan 10, to ka sa shi a wannan layin kawai tun farko ma. Tun farko ka sa shi a wannan layin, a bashi ilimi akan wannan layin, zai ci abinci a ciki. Idan mace ce kuma Zuhara tana gidan 10, nan ma tana samun, tun tana yarinya za ka ganta ba ta da sha'awa irin kiɗe-kiɗe, ba ta jin wani karatuttuka sai dai kiɗe-kiɗe da wasanni da abubuwa. Duk da za ta je kuma ba za ta je ta auri namiji wanda yake laga-laga ba, sai mai kuɗi. Ina ta je ta yi ta shana, ta huta ɗinta, ta komai da kuma ita ƙyale-ƙyale, karatun addini ma bai dame ta ba. Zuhara ta sauka a gidan 10, irin wa'annan haka suke kasancewa, ko kuma gansu mawaƙa su ma mata. Sannan Zuhara a gidan 11 gida ne na kasuwanci shi ma. In mutum ya sauka a gidan 11, mutum zai zama babban ɗan kasuwa, babban attajiri, amma shi ma musamman yawace yawace na buɗe ido. Gidan 12 in Zuhara ta sauka, nan kuma gida ne na matsala. Gidan da take sharafi ne, amma kuma tana samun takuruwa kafin ta fara sharafi a irin wannan yanayin. Wato gida ne wanda take gidan makiya ne nan ɗin, wato gida ne wanda mutum zai samu mahaukatan makiya. Zai zama mai farin jini tunda Zuhara tana sharafi a gidan, zai zama mai farin jini. Idan an haifi mutum Zuhara tana gidan 10, idan sharafi take a wannan lokacin, to zai zama babban. Akwai bambanci tsakanin lokacin da take sharafi da ba sharafi take ba. Tana kwana 20 da yan kai a cikin burji. To in ta sauka a wannan gida, a ce yau tana sharafi, sai aka tana sharafi ne a cikin kwana 3 take gama sharafinta, kwana 3 zuwa 4 tana fara sharafi, daraja 27 abin da ya sama ta gama sharafi. To wayannan kwanakin da za ta shanye tana wannan sharafin shine duk mutum da aka haifa a wannan lokacin tana gidan 12, babban mutum ne shi ma, zai shahara ɓangaren abubuwan da muka faɗa a gidan 10, zai shahara akan waƙoƙi ko wani babban mutum dai, farin jini ba gaira ba dalili. In kaga mutum ana son shi ba gaira ba dalili, to insha Allahu Zuhara tana gidan 12 kuma tana sharafi aka haife shi. Za ka ji mutum yana da farin jini, ya zo ya cutar da mutane, amma kuma ka ji mutum yana da farin jini, yana da kwarjini a cikin mutane. Idan kuma ba sharafi take ba aka haifi mutum a gidan 12, gida ne na matsala, zai karo da makiya, Allah ya kiyaye. Za mu ci gaba da karatu na gaba akan Uɗarid. Kun ji magana akan duniyar mu da kuma Zuhal. Sati gaba za mu dinga binkitawa, za mu ƙara bibiya mu kawo wata duniyar Ta Mushtari ko wata duniya haka, ya za ta kasance cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.